Sunana Alhaji Shehu Usman, kuma ni agro dealer ne, kuma ni contractor ne, sannan ni kuma contractor staff ne a nan Indroma. So kamar da ya gabata, ni ne chairman na ƙungiyar taki a wannan guri na Indroma, ma'ana PEFTA, Petrochemical and Fertilizer Transporters Association na Port Harcourt River Chapters. So ni ne chairman ɗinsu.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihin wannan kafuwar kamfani da ma a matsayinka na shugaba, ta yaya aka yi aka samu wannan matsayi?
Eh, a farko dai game da kamfanin Indroma, Indroma wato kamfani ne wanda ta zo ta sayi hannun jari na ainihin kamfanin Eleme Petrochemical a wannan guri, wanda sanadiyar haka suka canza masa suna ya zamo Indroma. So sun fara da harka ne na polymer, abinda suka gada a wannan guri wadda ake sarrafawa. Daga baya bisani kuma suka canja wasu tsare-tsare na shigo da wani harka daban, wanda suka zo da harka na taki da kuma sauran ayyuka daban-daban wanda suke zuwa wannan gurin. To a gaskiya yanzu dai harka na taki da ake ciki a wannan ƙasar Najeriya, Indroma ita ce ta zama fitaccen kamfani wanda take da ƙarfin yin duk wani production da za ta iya satisfying waje da cikin gida. So ina gana taƙaice dai wannan shine ɗan takaitaccen labarin Indroma. Sannan kamar da kika buƙaci ki sani ya aka yi na zama shugaba ko chairman na wannan ƙungiya, ina ganin a tafiya dai, duk da cewa kungiyan ba wai da daɗin ƙungiya ba ne, a tafiya dai na gani ne chairman na uku a yanzu. An yi na farko, an yi na biyu, yanzu ni ne na uku. So kuma a cikin ikon Allah dai, lokacin da ma aka zaɓe na matsayin chairman ma, ni bana ma ƙasan ma. Ina ganin na tafi umara, na Saudiya, na je umara, sai aka kira ni. Ba zan mance ba, na ganin ina Madina aka kira ni cewa ai an zo na an yi meeting, kuma a ƙarshe a congress an zaɓe na matsayin shugaba na wannan ƙungiya, kuma kowa ya amanna da wannan shugabanci da aka bani. So ina ganin na ƙara ma Allah godiya ne kuma addu'a nan gurin. Sannan na dawo na tarar da ƙalubale da suke tattare da wannan ofisin, wanda tun daga lokacin ana ta bugawa har yanzu. So ina ganin wannan shine ɗan takaitaccen labari na dai.
A kalubalen da ka samu, wani ƙoƙari kake na kawo gyara a wannan harkar, kuma wani irin nau'in iya harkar fertilizer ake koya abu ne?
Eh to, wannan guri kamar da na faɗa miki daga farko, a Indroma muna yin abubuwa daban-daban a Indroma. Na farko muna da polymer, wato mana polyethylene product, wadda ake yin su a plastic chairs da su GP tanks da sauransu da duk wasu abubuwa ma dai muna yin su. Sannan muna da wani gefe da muke yin wani abu da ake ce mishi closure, wadda ake yin kwalban minerals nan, su Fanta da su Eva Water da sauransu. Sannan muna da wani ɓangare wanda ake yin closure, wannan marafan, da kuma gefen da ake yin taki. So wannan kamfani ne wanda take da abubuwa daban-daban wanda take sarrafawa. Kuma kamar da kika yi maganan ƙalubale, wato a gaskiya mun samu kanmu cikin wani hali daga lokacin da na zamo chairman na wannan ƙungiya mai albarka na taki. Na shigo cikin ƙalubale kala-kala, kuma mun iya ƙoƙarin mu ga cewa mun kawo canji. To abin da muka iya dai shine muka iya kawo, amma gaskiya akwai ƙalubale da dama wanda har yanzu mun gagara cimma burin mu ga mun kawo ƙarshen su ko mun dakale su. A cikin ƙalubale da muke magana kai, kaman misali gurin da muke harka na trailer park ɗinmu da motocin mu, mu suke fakawa, muna da babban ƙalubale wanda har gobe mun gagara cimma nasara da za mu kawo gyara wanda ya kamata a wannan gurin, saboda rashin haɗin kanmu mu a masu harkan takin da kuma rashin kuma samun goyon baya mu samu ainihin tallafi daga su cikin kamfanin. So akwai abubuwa da dama da wanda ya zama na ƙalubale na gurinmu, mun gagara samun samu cimma nasara mu kawo wannan.
Canji a wannan trailer park ɗin. To kuma shine babban kalubalen mu, saboda yanzu idan aka ce damuna ya zo ko muna cikin season, muna fuskantar wato barazana na harka wannan guraren wanda har na
Ina mafita?
Eh, mafita shine kaman a kullum dole a wani lokaci sai ka jajirce, ka nuna kai namiji ne, baka shakkan wani abu, sannan ka samu mafita. Wanda ɗaya daga cikin wani abu nake magana shine kaman wato a ce ne a su wannan kamfanin dole ne ya kamata sai mun samu haɗin kan ko local government chairman namu ko kuma gwamnatin Rivers State, da yi musu magana da kuma ba su doka kawai dole ne su tsaya su gyara wannan trailer park ɗin. To wannan dai shine har yanzu mu samu ba. Muna dai bibiya dai mu gani za mu samu wannan connection ɗin daga local government chairman zuwa state government ɗinmu, mu samu wannan goyon bayan da za su ba su doka a matsayin doka ne dole su gyara wannan gurin ya zama in order. So wannan dai shi na yanzu ba mu samu ba, kuma muna bibiyan Allah da muna sare dai za mu samu kafin wannan damunan ta zo na wannan shekarar da muke ciki.
Ranka ya daɗe, wani shawara kake da shi ga al'ummar da kake jagoranta a ƙarƙashin ikon?
Eh, kamar kullum ina ganin yana ɗaya daga cikin shawarwari wadda nake ba wa abokanan harka na wannan guri da mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun zamo masu amana, mun zamo masu bin doka da kuma tsari. So wayannan dai su ne abubuwan da muka rasa da muka gagara samun nasara a cikin wannan tafiyar namu, saboda harka ne wanda yake buƙatar amana da kwarjini da kuma gaskiya. Su wayannan su ne dai kamar a taƙaice abubuwa da muka ɗan rasa dai ina gani.
Wane irin nasarori wannan ƙungiya ta samu?
Tun zaman ka shugaba.
To, a taƙaice zan iya ce dai akwai nasarori da muka dan samu daban-daban wanda suna da yawa, ba sai na kawo su a nan ba, amma dai a taƙaice kamar daga shigowa na akwai matsaloli da muka tarar na maganan yadda za mu riƙa shigar da motoci cikin kamfani gurin lodi. So wannan kalubalen da mun fito da wasu tsare-tsare wanda Allah ya sa muka yi nasara. Ina ganin mun yi season kusan guda biyu dai da ɗan saukin al'amari bisa tsare-tsare da muka kawo. Wannan ma mun ci nasara kai. Sannan akwai nasara da muka samu na maganan waya da suke mana kwacen motoci. Mun samu wannan ƙalubale da dama daga baya, daga nan ma bakin kofan kamfani zuwa Eleme Junction nan, idan mota ya fita, duk da aka ce ƙarfe 5 yayi na yamma, to za a samu wani labari na an ƙwace mota da kayan tafi da shara ba da. To cikin iko Allah, a matsayina na shugaba da na shigo na samu wannan kalubalen, na yi iya ƙoƙarin da zan yi kuma Allah ya bani nasara. Ina ga farko muka yi ta bibiya har muka samu muka gano masu wannan abun, muka kama su, aka gurbatar da su a gaban hukuma. A ciki akwai sojoji, abin mamaki, da sojoji masu serving da police masu serving da yan civil defense haka dai. To amma kuma a ƙarshe dai Allah ya taimake mu, shi wancan CPn da ya tafi lokacin ya yi ƙoƙarin sa ya ga cewa lalle lalle an gudanar da su, kuma kowa ya cimma abin da ya kamata ya samu na hukunci na abin da suka yi. So daga baya an kai su prison, sojojin an kore su, 'yan sanda an kore su, civil defense an kore su, an remanding ɗinsu, kuma kai recover kayan nan muka ba masu shi. So da dai ire-iren su a matsayin nasara da ci gaba da muka sama wannan tafiyar nawa, ina gani a taƙaice kenan.
Ranka ya daɗe, ko akwai abin da mai girma ciyaman zai faɗa wanda ban magana a kai ba?
Eh, a gaske akwai abin da zan yi magana a kai wanda ba ku yi tambaya kai ba a cikin irin kalubalen da muke fuskanta a matsayinmu na ma'abota harkar manyan motoci da kuma harkar safaran taki a ƙasa. Na farko shine babban kalubalenmu wanda magana nake ga miki jiya na shigo daga Abuja, kuma ina fatan wudin sati ɗaya na wani shirye-shiryen sake komawa, saboda duba da zan yi, duba da inda zan yi samu abokanayen gwagwarmaya na kaman shi national president na NURTW da kuma abokanayen da yaƙi da irin wannan cin zarafi da sauransu. Hakan samun da zan same su mu yi zama mu gani za mu samu fita akan hali da muke ciki na ƙalubale a cikin harkokin ma nan Rivers State, musamman ma a nan kudancin Najeriya, saboda duk inda direban mu ya fita daga nan kafin zuwa arewa ba ƙaramin cin zarafi suke samu ba.
Wannan abu yana mun ciwo. Ko jiya na airport na jin an kira ni, wasu motoci nan an tare sa Oyigbo. Haka muka yi ta rigima da su har na yi ƙoƙarin sa a 'yan sanda su zo ta ma saboda weekend ne, ban samu shi mai girma CP a waya ba ya ba da dama wasu dan team su je. Amma daga baya da aka nemi din abin da zan iya yi ne, na samu wasu 'yan sandan suka je, sannan suka kuɓutar da su. So wannan babban abu ne da yake ci mana tuwo a ƙwarya, maganan ƙalubale direbobin suke samu daga nan zuwa arewa akan hanya. So na farko dai, babban abin da nake nema shine, ina roƙo dai, in dai wannan a interview da ake yi ɗin nan Allah ya sa ya kai ma wai da zai kai, to mu samu support daga federal government har zuwa state government na ƙoƙarin su tallafa mana wayannan 'yan iska da suke tsayawa hanya, illegal checking point da suke tsayawa hanya ba iyaka. To wannan shine kalubalen da muke roƙon Allah ya bamu dama daga federal government zuwa state mu samu wani support na dakale duk wayannan iska, a ce sun an cire su akan hanya. Kuma kamar da kullum muke kira, mu law abiding citizen ne, da mu da mabiyan mu da masu direbobin mu da masu harkan taki, duk mu law abiding citizen ne. Muna ga mu kowa kare ɗauki doka nan sa. Duk wani wanda yake da issue ya kawo mana. Mu ko muna ƙoƙarin mu ga cewa duk wani abu da gwamnati za ta yi, in ma za ta centralizing din maganan a tax ne na harkar motoci, ayi saboda mu bi ka'ida. To amma mun gagara samu wani. So ina ga wannan da yana ɗaya daga cikin abubuwa da ba ku tambaye ni ba, kuma ya kamata in yi bayani a kai saboda jama'a su sani kuma duniya su sani. So ina ga taƙaice dai wannan shine abin da zan iya faɗa a wannan ɓangaren.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa da mai girma ciyaman, inda yake kira ga gwamnatin jiha da ta ƙasa akan ta duba a
Maganan illegal checking point da direbobinmu suke fuskanta da cin zarafi da ake a hanya, ba kuma wanda zai iya wani abu. Wani lokaci a kashe mutane akan jayayya, har muna rasa rayuka na yaran mota da direbobi. Mu tare hanya su da dama, amma babu wani abu da ya gabana na canji. So wannan shine muke roƙo, in Allah ya sa da rabo, ko federal government da state government za su shigo cikin al'amari su yi duba da kukanmu, su kawo mana ɗauki, mu samu matsala ga wannan ƙalubale da muke fuskanta a matsayinmu na shugabanni da kullum muna ƙoƙarin mu ga cewa mun samu ma direbobinmu da abokanan harkarmu na harkan taki sauƙi a cikin harka. Kuma muna ƙoƙarin jawo hankalin gwamnati ta jiha da ta federal da su gane cewa wayannan illegal checking point din da suke ciki a hanya, a ƙarshe shi ne ke kawo mana tsadan kayan abinci. Da sunana Alhaji Shehu Usman, ni ne chairman na PEFTA, ma'ana ƙungiyar taki na Indorama a nan Port Harcourt.